Sai ne shi yake ta assalamu alaikum malai, ce kamar yadda Mustapha Siba'i ya kawo maganar Abdulhakim bin Abdul Auja'i, ya ce yadda ya ƙirƙira hadisan ƙarya kusan 40,000 akan halal da haram a cikin littafinsa a sunna wa makanatuwa. Ya ce to malam, ya za a gane waɗannan hadisan saboda kar a faɗa cikin su?
To yadda yake ibara kamar shi Ibn Abul Auja ɗin a cikin littafinsa As-Sunna wa Makanatuha na Mustafa Sibai ne, yadda shi mai tabbai yake nufi. Mustafa Sibai shi ya rubuta littafin, mutumin Siriya ne. Yadda sunansa ya bayyana karara cewa Ibn Abil Auja ya ƙirƙira hadisai 100 kaza ko 1000 kaza, shikenan asirinsa ya fallasa. Tunda duk hadisi yana biyowa ta kan isnadi ne, yana tawa da isnadinsa ne. Isnadinsa shi zai bayyana maka ingancinsa ko rashin ingancinsa. Bukhari misali, ko Muslim, ko Tirmidhi, ko Abu Dawud, ba ɗaya cikinsu da zai kawai zai ce maka annabi ya ce kawai. A littafansu zaka ga ya faɗi malaminsa da ya ji abunsa, shi kuma malamin a gurin waye ji, shi kuma malamin a gurin waye ji, shi kuma har a zuwa kan sahabi, har zuwa kan annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine isnadi. Saboda haka in har wani zai koro isnadin sai ya biyo ta kan wannan shi Ibn Abul Auja ɗin, haka shikenan ka ga gane cewa gashi ɗaya daga cikin waɗanda suke makaryata, hadisin sa ba zai karɓu ba. Ya shi a cikin jama'a lokacin yana nufin shi mutane suna ganin shi a matsayin malami. In ya zo ya ce ga isnadi na, gashi gashi annabi ya faɗa, mutane za su yarda cewa abin to. Amma da asirin sa ya tunu, kowa ya san shi, shikenan daga nan hadisan nasa sun tarwatse. Inda zan sa ka yanzu in ce ka je ka taro min hadisai 10 da aka rawaito daga shi wannan mutumin, ka duba duk littattafai ba ka samu ba. Tuntuni an watsar da shi, babu wani mai ruwaya daga wajensa. Allah ya tona asirinsa ya fallasa shi. Kuma duka waɗanda suka zama makaryata haka Allah ya riƙa fallasa su, domin Allah ya yi alkawarin tsare addininsa, shine addinin ƙarshe, ba zai bari a lalata shi ba. Hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su ne suke bayanin alqur'ani. Haka Allah subhanahu wataala ya samar da zakakurai kamar da Ibn Mubarak da aka kama wani zindiki ya ce ko kun kashe ni na ƙirƙiri hadisai 4,000 na yaɗa muku su a cikin mutane. Ibn Mubarak ya ce ta'ishu lahal jahabiza, manyan malamai za su rayu su yi aiki akan wani hadisan naka. Kuma haka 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 abin yake. Saboda babu wani hadisi yanzu da zaka iya ɗauko shi a duniya kaga cewa malamai ba su yi magana akan sa ba, babu shi. Ka ce ga wani hadisi a nan amma malamai ba su ci komai akan sa ba, to sai dai in yanzu zaka kirkiro shi wanda ba littattafai yake ciki ba, amma dai a cikin littattafai yake, to za su gaya maka wani hadisi ya biyo ta kan wane da wane da wane ne ga matsayinsa. Dukkan wani mutum da zai biyo cikin isnadi akwai kundayen littattafai da aka rubuta manya-manya wanda suke bayanin kowane mutum da za ka samu a cikin isnadi, cikin littafan abu kutubus sitta ne ko kutubul masani ko ma'ajim, za ka samu cewa an yi bayanin waɗannan mutanen. A ce ma maka wannan mutum ba a san wane ne ba, shi ma bayani ne a kansa, domin an nuna cewa ba abin dogaro ba ne. In dai har ya zanto an samu jahalatul aini ko jahalatul hal, shi ma wannan wani abu ne da yake nuna cewa wannan mutum karan kansa ba abin dogaro ba ne don ba a tantance shi ba. Saboda ka kaga wannan ma bayani ne. Saboda ka babu wani mutum da zai shigo cikin isnadi ba tare da bayaninsa ba. Saboda ka Abul Auja ko Muhammad ibn Sa'id al-Maslub ko Muhammad ibn Hisham al-Kalbi, dukkan waɗanda aka tuhuma da ƙarya da ƙirƙirar hadisai na ƙarya, kusan duk labarin su ya riga ya bayyana, ko malamai sun tattara dukkan hadisan su. Akwai littafin al-mawdu'at na Ibn al-Jawzi, akwai littafin al-Majruhin, kitab al-Majruhin na Ibn Hibban, akwai littafin kitab ad-Du'afa na al-Uqayli, da kuma littafin da aka zo aka rubuta daga baya, Tanzihu Shari'a na Ibn al-Arraq, littafin al-Fawaid al-Majmu'a na Shawkani. Duk waɗannan suna ta ƙoƙarin sun ta ƙoƙarin fito da hadisai waɗanda suke masu rauni, masu rauni sosai, da kuma waɗanda suke mara gurbi. Sun tattara su a cikin littafai wanda kawai kai abin da ya rage ka je ka duba a ilmance ka karanta ka ga abin da yake na bayani. Saboda ka ba wai gama garin mutane ba ne ake cewa ga hanyar da za ku je ku gane hadisi mai wannan ilimi ne wanda Allah ce fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. In kaga hadisi ba san ina ya yake ba, tambayi masana sai su gaya maka cewa ai wani hadisi yana cikin hadisai ingantattu ko wani yana cikin hadisai masu rauni. Saboda ka kai yanzu ba ka san wani hadisi na Abul Auja ba, ba wani hadisi da zaka iya kawo yanzu ka ce mu wani hadisin Abul Auja ne.